إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da sake haɗuwa. 11 kenan ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama 1443, wannan shine 13 ga watan 3, 2022. Da ikon Allah da rahamarsa da taimakonsa za mu fara karatu kamar da yadda aka sani, aka yi alkawari ranar Juma'a a ce iya cewar insha Allahu ga yadda za a riƙa yi dangane da shawarar da wani cikin ɗalibai bayar, kuma wanda dukkanin mu ta mana daɗi muka amshe ta, muka ce kuma za mu fara a jiya a masallacin Juma'a. Da yake abu ne wa mata sha'una illa ya sha Allah, yadda ka so, in ba haka Allah so ba zai yi ba. Da haka Allah bai sa mu fara a jiya ba sai yau. Kuma ina fata wannan littafi Allah sa ya je kusan kowane cikin 'yan uwa, saboda a littafi ne mai sauƙi kuma kankani, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala cikin kankanin lokaci kafin ma mu gama, cikin kankanin lokaci za mu gama shi har ma mu shiga ɗayan. Ko da mu gama ba dai za mu taɓa shi ma abubuwa da yawa a cikinsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A kamar yadda kowa yake gani, ya kaba sunan littafin dai Siyamu Ramadan, Fadailuhu, Adabuhu, Ahkamuhu, Qiyamuhu. Ma'ana watan azumin Ramadan, falalarsa da dubban sa, hukunce-hukuncensa, da kuma abin da ya shafi na kiyamun laili ko salloli na fulfuli a cikinsa. Idad Muhammad bin Jamil Zain, al-mudarris fi dar al-hadisi al-khairiyya bi Makkah al-Mukarrama. Akwai littafin? Akwai? Ma Malam Idris ba, Malam Yusuf ya ga ita. Malam Yusuf, ko da shi a gabanka? Ba shi. Yace: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kun gan shi ko? Fa inna sawma zakartu fi ba'dhi kutubi. Sai azumi na faɗe shi a cikin wasu littattafai na. Fa ahbabtu an afradahu fi risalatin khassa li ahammiyatihi. Sai na ga ina da sha'awar in kaɗai ta shi a cikin wata 'yar takarda haka ta musamman ita kaɗai, li ahammiyatihi, da muhimmancin da yake cin azumi. Wa zittu alaiha ba'd al-mawadi wal ad'iyya. Na ƙara wani abu na wasu mawdu'at ɗin, na kuma ƙara wasu addu'o'i da ake da buƙata a watan azumi, da ya tamakkana ƙaru min istifadati min ha, dan mai karatu ji daɗin fa'idantuwa da shi. Wala siyama fi shahri Ramadan al-mubarak, ballanta nema a watan azumi mai albarka. Wallahi as'alu an yanfa'a bihal muslimina wa ja'alaha khalisatan lillahi tabaraka wa ta'ala. Ina roƙon Allah ya amfanar da musulmai da shi, da ita wannan risala, kuma ya sanya, Allah sanya ta zamo a tsarkakakkiya ce, an yi ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya fara da kawo ayoyin azumi. Kafin nan ya kamata a sani as-sawmu lughatan wa shar'an. As-sawmu lughatan al-imsak. A lugar larabcin sun ce as-sawmu ana nufin ka kame daga barin wani abu ko kuma ka kame daga magana, kamar yadda ake cewa da sakit sa'im, ana cewa wanda in shuru yaki magana ana cewa sa'imi, imsaki anil kalam, saboda ya yi shiru ya ki magana. Allah tabaraka wa ta'ala yana ga mana: fa in ma tara inna min al-bashari ahada fa qulu inni nadartu lirrahmani sawma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ga lokacin da sai ta Nana Maryam ta haifi Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Da cikin damuwa ya yi mata magana cikin abin da yake gaba ce in kin ga wani cikin mutane, in ma tarayinna min al-bashari ahada, kika ga wani cikin mutane so ya tambaye ki ko ce ya aka kika samu da ko yi miki dai wata magana, fa kuli ki ce inni nazartu lirrahmani sawma, ina alwashin sauman ga Allah subhanahu wataala mai rahama. Sai ta ce kaga sauma, ki ce na yi alwashin sauma, ma'ana na yi alwashin dukkan magana saboda Allah. Ashe kinan saumu ana kiransa a yaren Larabci ƙin magana, kamewa ka ƙi magana. Shar'an kuma ta'arifi mai sauƙi shine al-imsaku anil akali wa shurbi wal jima' min tulu'il fajri ila ghurubi shams bi niyyati sawm. Mutum ya kame ba ci ba sha ba jima'i daga huduwa alfijir zuwa faduwar rana, amma bi niyyati sawm, da niyyar azumi, sai da niyya. Dan mutum kawai ya ƙi cin tun daga fuduwa alfijir faduwar rana, ko bai sha ba, bai sha ko bai jima'i ba, amma kurum ba da niyyar azumi, da niyyar juriya ko da niyyar yajin cin abinci ko da niyyar baya sha'awa ko dai wani dalili ko bai ji yunwa ba, duk da ba sunansa azumi ba a shar'ance. Shari'a sai ka kudurce da niyyar azumi, in ma na farilla ko in ma na nafila. A azumi an farlanta azumi a watan Sha'aban na shekarar hijira ta biyu. Malamai sun ce ittifaki a nan sallallahu alaihi wasallam azumin shekara tara yi. A shekarar hijira ta biyu, bayan an yi hijira kira an koma Madina, daga Makka zuwa Madina, shekara ta ɗaya ta biyu aka farlanta a watan Sha'aban, daidai irin wannan wata. Kaga za ka iya kirge yau azumi yana da shekara nawa? 1441 ko? Ai da ta shekarar hijira ta biyu da ɗaya kenan. In an yi na wannan, kaga an yi na wannan hijira ai. Kaga kenan ba sai a ce an yi azumi 1000 na farilla da 442 ko? To, malam sai a littafin sai fara kawo ayoyin azumi. Ya ce ayatu siyam, ayar azumi. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kun ga gurin ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ya ku masu imani. Wannan kira da daɗi ta a gurin musulmi. Zaka Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce duk sanda ka ji Allah ya ce ya wallazina amanu, ko annabi ya kira masu imani, to tsaya kai tsaye ka kasa kunne. Ko dai za a nusashe da wani alkhairi da za ka alkhairantu da shi a rayuwarka ta duniya da kuma uwa uba lahira, ko za a gargaɗar da kai da wani abu da za ka kiyaya wanda zai cutar da kai, baka matsala a rayuwarka ta duniya da kuma uwa uba lahira. Saboda haka sai ka gyara zama kuma ka kalli Allah subhanahu wataala cikin duk halittarsa, bai kira da irin sigar da ya kira ka. Ce ai yanzu a ce ai kira Allah ya kira kana cikin wannan Allah subhanahu, kana cikin masu imani da kamar kenan kana cikin wannan in abun amsawa ne zaka ce na'am. A ce Allah ya kira ka inda abun ansa ne, yanzu fa a matsayinka na mai imani ana sa ran zaka ce na'am, ko ba haka ba ne? To kuma a ce yau a ce Allah subhanahu wataala kana cin wanda ikira, ai kaɗai ya kamata ka gode wa Allah, ka tsaya ka ji abin nan, ka kalli a ce babba isasshe wannan Allah subhanahu wataala ya masa wani ta goma shi na rayuwa, na mutunci da komai da komai da yake na duniya, kuma kowa so yake aji wane ya kira shi, sai aka kira ka aka zo aka ce ikaza. Farko dai darajar da za ka samu cikin al'umma an ce wannan wani isasshe ya kira ka, kaga kenan zaka ji zaka ga wata daraja da Allah ya yi maka ta cewa wane ne har ike kiranka. Sannan izo ya ce da kai kai kaza kai kaza, kai kau ka kasa kunne saboda ganin girman cewar ka isa har ikira ka, kai kau ka kasa kunne ya ce da kai ga kaza ga kaza kaza, je ka kai. Kaga in ka fita da tsimakka da ƙwarin gwiwa ka da nishaɗinka da shaja'a ka za ka je kai ko, to fa wannan Allah subhanahu wataala ne kira ka.
Ce ko kutiba alaikum siyamu, an wajabta azumi akan ku. Allah ce ya kuma su imani, ku fa sani an wajabta azumi akan ku kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, haƙiƙa za ku samu takawa idan dai kun tsare, kun kula da wani abu da aka farlanta muku na azumi. Malamai suke cewa wannan yake nuna cewa azumi ba ibada ce ba kuwa farko akan wani al'umma ba, ibada ce da dukkanin al'ummatai da suka gabata an sa musu shi, ko da yana da bambancin hukunce-hukunce, to dai an ce an dora mana shi ne kamar kwatancin yadda aka dora magabatanmu. Sannan suke cewa kaga kenan ya nuna jin ba kai kaɗai aka wa abu ba zai sa ka ji daɗin yinsa, ko zai sa ka yi shi da nishaɗi da ƙwarin gwiwa cewa lallai ba kai kaɗai aka ɗora ba ka yi shi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa. Wannan takawar kuma wanda babu wani alkhairi da musulmi zai same shi a duniya ko lahira ba ita. Ko aljanna wajen ta ba za ka ƙanshin ta ba za ka je ba ka da takawa. Duk komai sun ce at-taqwa ita ce jima'u, hiya ijma'u kulli khair, shine ita ce matattarar duk wani alkhairi. Wazar wata sanami sinami ita ce tsororuwar kowane irin alkhairi. Takawa ɗin nan kowane irin alkhairi fa yana ƙarƙashin takawa. Ko menene, in wadata kake so yana takawa, in ɗaukaka kake so yana cin takawa, in samun kariya kuke so daga cikin daga maƙiyanku, in tasbiru wa tattaqu, ko in tasbiru la yadurrukum khairuhum shay'a. In kun haƙuri kun tsare dokokin Allah, duk wani makircin kafirai ba abin da zai cutar da ku. In kuna so ku kasance ta inna ku kasance tare da Allah, ku zama masu takawa. Inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah na tare da masu takawa. In kuna so ku zama tare da Allah, ku zama masu takawa. Ko in kuna so ku zama waliyan Allah masu imani, ku zama masu takawa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah wanda ba su da wani tashin hankali a gare su, a kansu ko a abin da suka bari, ba su da wani bakin ciki a gare su ko abin da suka bari a duniya ko a lahira, su ne waliyan Allah. Sai Allah kamar an tambayi Allah su waye waɗannan wanda suke da wannan kasaitaccen tagomashi, sai Allah ce allazina amanu, waɗanda suka zama masu imani, wa kanu yattaqun, suka kasance masu takawa. Masu takawa. Ko ibada kake so, duk ibada da kake so kowace iri ce, ta zuwa makaranta ce, ta karantarwa ce, ta sallah ce, ta ko menene, kana so Allah ya karɓa, sai ka kasance cikin masu takawa. Inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai na karɓar ibada ne daga waɗanda suke masu takawa. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe, mutum ya wanke lafiya, yana cikin takawa. A taƙaice dai sun ce takawa kowane iri ne. Ko Allah subhanahu wataala ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani cikin ku sai ya gangaro wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan ya kasance a gurin ubangiji ka lallai ne hatma, lallai ne maqdiya, abun hukuntuwa an zartar da shi. Ko kowa sai ce kana summa nunajjil ladina taqaw, kowa sai ya gangaro wata jahannam. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jathiya. Amma za mu tsayar da wani masu takawa. Bayan kowa ya gangaro wata jahannama, Allah ya ce su kuma masu takawa za mu tsame su, za mu tsayar da su. Saboda takawa duk inda ka je ka zago ita ce kowane irin alkhairi. In kana so ma ka samu wayewa da fahimtar ilimi da fahimtar komai da kuma barna, abun suka zo maka barna da gaskiya da ƙarya ka gane su, da ha'inci da gaskiya, komai da in kana so ka bambance mai kyau da mara kyau, to ka zama mai takawa. Ya allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Masu imani in kun ji tsoron Allah sai samu ku furqana, gane kowane irin abu mara kyau da mai kyau, kowane irin abu mara kyau. Shi sa takawa duk inda ka je ka zago ita ce tsoro ko na alkhairi. Misali Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya dora mana azumi ne saboda mu same ta, saboda mu same ta.
Sannan ayyama ma'adudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin faman tadawa khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace kuma an wajabta muku sun ayyama ma'adudat dan hankalinku ya tashi, ku ɗauka duk shekara za ku ɗauka kuna azumi. Sai Allah ya ce a'a, ayyama ma'adudat yan kwanuka ne ƙididdigaggu, wata ɗaya ne kacal, tsananinsa kwana 30 a shekara, in ba kama ma zai iya kasance 29 ne. Ayyamu ma'atu a ce duk wani alheri da yake cikin azumi a 'yan kwanuka ne kaɗai, ba dukan shekara ba. Sannan Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar, duk wanda cikin ku ya zama marashin lafiya ne ko ina halin kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, larurar rashin lafiya ta sa ya sha, to ko kuma shi matafiyi da zai wahala ya sa tafiyan nan ya sha ya ajiye azumi, to ya ƙirga adadin abin da ya sha, shi mara lafiya ya ƙirga adadin abin da ya sha, daga baya bayan waraka shi mara lafiya sai irama, bayan sallah shi matafiyi sai irama. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce wa alal ladina yutiquna fi tun ta'amu miskin, ga waɗanda wannan su ne masa fassara bi malaman tun magabata har kuma zuwa malamanmu na yanzu. Wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, ba mai fassara da farko, ga waɗanda suke da ikon yin sa, ga waɗanda suke da ikon su yi shi azumin fidyatun ta'am miskin, za su iya. Wannan farkon musulunci kenan. Farkon musulunci azumi da aka farlanta sai aka ba da zaɓi, ko kana da ikon ka yi shi sai ka ajiye ka ba da fansa. Shine Allah ya ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, ga waɗanda suke da ikon yi to za su iya ajiyewa su ba da fansar abincin miskinai, su ba su ciyar da miskini kenan. Faman tatawa khairan, wanda ma yi tadawu'i, ma'ana ya ƙara aikin alkhairi cikin abin da ake ciyar da miskinai na mudu ko wani adadi da ake ciyar da miskinin, sai ga ya ƙara masa akan abin da ake bayar. Allah ce fa huwa faman khairan fa huwa khairul lah, hakan shi yafi masa alkhairi. Sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum, amma ku yi azumin dai ya fi muku alkhairi bisa ga ku ajiye ku ciyar ku ba da fansa. Ku azumi ya fi muku alkhairi in kuntum ta'lamun, kun kasance kun sani. To wannan farkon azumi kenan, farkon musulunci karan farko kenan, sai aka ce aka ba da zabi, kana da ikon yi sai ka ce kawai ni na fice da miskini. Sai Allah ce amma fa duk da hakan a lokacin a karan farkon aka ce amma ai azumin dai yafi, amma in ka ce ba za ka yi ba fa ba kai laifi ba, zan zabi Allah subhanahu wataala ya bayar. Sannan sai Allah tabaraka ta'ala ce shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shahar Ramadan, watan Ramadan ɗin nan da ake azumin a cikin sa, allazi unzila fihi alquran, shine wanda da aka saukar da alqur'ani a cikin sa, hudan linnasi, an saukar da alqur'ani nan da ya zama shirya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma yi bayanin fulla fulla menene shiryar, wal furqan, kuma bayyana menene ƙarya, menene gaskiya, menene shirya, menene bata, menene daidai, menene ba daidai ba. Duk abin da Qur'ani yake kenan. Saboda haka duk wanda ya kauce tsarin koyar Alqur'ani ba zai ya gane ba daidai ba, ba zai gane daidai ba, saboda kawai badan badan ɗinsa zai. Kuma in baka gane daidai ba, akasari abin da zuciya ta faɗa da shi ta yi ba daidai ba. In ba da ilimi ka gane ba daidai ba, in ba ta hanyar Alqur'ani za ka bi ko ta hanyar shari'ar Allah za ka bi ka gane me daidai me ba daidai ba, to babu shakka ƙarshe za ka faɗa abin da ba daidai ba ne kai tsaye ka tafi a ciki. Saboda innan nafsa la'ammaratun bisu, ita zuciya har kullum umarni take da abin da yake mummuna, ba ta san ta umarnin ɗan adam ga abin da yake daidai ba. To wannan sannan kuma yake nuna cewa shahar Ramadan ɗin nan, wata Ramadan ɗin nan yana da wata ƙarin alfarmar a cikinsa aka sauka da Alƙur'ani. A cikin malamai sun ce dukkan littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar daga sama, dukkaninsu a watan Ramadan aka saukar da shi. Shi Qur'ani da ake magana an saukar da shi kusun da guda ne, an kawo saman duniya, saman ta kusa a wani gu a Baitul Izza aka ajiye shi a nan kusun da guda a watan Ramadan.
A watan Ramadan ɗin kuma a daren Lailatul Qadr, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lalle mun saukar da shi wani alqur'anin nan a daren Lailatul Qadr. To shi ko daren Lailatul Qadri a watan Ramadan yake. Inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Mun saukar da shi alqur'ani a dare mai albarka. Dare mai albarka shine daren Lailatul Qadri. Kuma shi daren Lailatul Qadri an saukar da shi ne, shi kuma ina cikin watan Ramadan kamar yadda hadisai suka tabbatar. An gane? Saboda haka kuma kamar yadda nace sun ce ma dukkan littattafan da Allah saukar a watan, sai dai bambancin shi alqur'ani ana saukar da shi a watan Ramadan ga sauran annabawa ne su tun da littattafan su kusan da guda ake kawo musu shi. Shi ku na alqur'ani sai aka kawo shi Baitul Izza aka ajiye shi ana, aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz aka ajiye shi a Baitul Izza, aka riƙa kawo wa shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗan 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 har cikin tsawon shekara 23. An gane? Hudan linnasi, dai zama shirya linnasi ga duk mutane. Kun gani, linnasi mutane, ba lalle musulmi ba. Kenan shi sa nake cewa da Allah zai ankarar da makiya addinin Allah, makiya shari'ar Allah, su gane cewar su ban musulmi ba wanda ba musulmi su ba shari'ar Allah, wallahi ita kanta tun da su duniya suka sa a gaba, so suke su holewa wannan duniya, wallahi za su fi jin daɗin ta. Su ban musulmi a ce su musulmi ne kaɗai, duk wanda yake musulmi ne ya bi shari'ar Allah da ta Alƙur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma su je su taba da badadin su, amma kar a ce za a hana wanda ba musulmi shari'ar Allah. Komai da komai da shari'ar Allah ta tanada, hatta wanda i abin kashewa shari'a ta ce a kashe shi, a kashe shi. Komai wanda ya zagi annabi a kashe shi, wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ɓace shi, shari'a ta aka tabbatar a kashe shi kamar da shari'ar Allah ta tanada. A kashe ko ya tuba, in bai tuba ba ne za a kashe kafiri, amma ko ya tuba, komai kankanta ɓatanci da kawai annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin ka na musulmi, to ko ka tuba sai an kashe ka. Tuban zai maka amfani ne dan za a kashe ka na musulmi. Hukuncin ka yanzu za a kashe ka, tunda ka tuba za a kashe ka, amma kana nan musulmi. Komai na musulmi za a yi maka. In ka ki tuba za a kashe ka ne, kuma sannan ka zama musulmi, duk abin da ake musulmi ba za a yi maka ba. To da a ce an bar musulmi duk suna haka, wanda ma ije kashe yarinya shi ma a kashe shi, a kashe shi, duk hankali tashi a damu an kashe yarinya, amma a kashe shi. Wani ɓacin annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin ko ya tashi, shi ma a kashe shi, shikenan duk sai kaga kowa ya zauna lafiya. A duniyar tasu za su fi jin daɗin ta. Amma tun da ike Allah subhanahu wataala dama ya gama tona mana asirin su, ya ce ba wai damuwar su kawai mu zauna ɗin lafiya ba, a'a, ba ma damuwar su su zauna ɗin, mu mu zauna lafiya, su su zauna lafiya, ba shine da suka fi so ba. Abin da suka fi so kawai wa dole ta kafuruna kama kafaru fatakununa sawa'a kur, ku zama kafirai kamar da suka kafurta, ku zama ku da su daidai a wata jahannama. Burin su kawai kenan. Ba da haka ba, menene in dai ma dimokuraɗiyya ce da yanci, abin da na yadda da shi sai a fani, abin da ka yadda da shi a barka kai kuro. Ni shi duk shari'a ta da ta tsara mu, tunda shari'a ta ni na ce na ji na gani, ina ganin na cewa ba dan dimokuraɗiyyar nan akasin musulunci ba ce, na cewa shine ka yadda na yadda da ina ana cewa za a ba koya addininsa. Kaga da shi kenan sai a ce ni abin da nake na ji na gani a tsarin addini sai a ban da shi. Kai ma kana da wani abu da kace ka ji ka gani a baka da shi. Wancan ya ce shi ba abin da ya ji ya gani, shi ba ba shi haka. Amma da yake ba manufar kenan, manufar duk harin na wannan duk ba ta wuce kishiyar musulunci ba. Allah ya kare mu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce faman shahida minkum shahar, duk wanda watan azumin cikin ku ya kama yana nan a zaune a garinsa, fal yasum, to ya azumin sa. Lalle ya ɗau azumin Ramadan. Duk wannan watan ya tabbata ya kama yana zaune a gida, fal yasum, to umarni ne wannan, ya azumi. Wannan aya sai ta shafi, sai ta zama ta shafa waccan da aka bayar zaɓi. Kun gane? Eh, sai ta shafe cewar ko yanzu, me kake cewa? Yawwa, eh, ta shafa wancan da wanda aka ce ko kana da ikon yi kawai za ka iya ba da ciyarwa.
Ta shafe ta. Yanzu kawai in dai kana zaune a gida, azumi ya tabbata wata ya kama, ba matafi ne kai ba, to lalle kai azumi. Da aka ba da zaɓi cewa ko kana da iko a zaune gida za ka iya ƙin azumi ka ciyar, to yanzu an shafa wannan. Dama Alƙur'ani ina irin wannan, a shafe wani hukunci a wata aya, a shafe ta, amma karanta ta ina nan, kamar wannan, musamman a wata fasara da malamai suka yi. An kaga an ayar an shafa hukuncin ta, amma kuma gashi tana nan ana karanta ta. Ana iya shafe hukuncin aya, a shafe karanta ta kwata-kwata ma, a mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita, kaji babu ita. An gane? Amma wannan irin wannan ake shafe hukunci ne a bar karanta aya tana nan. Sai tunda a yanzu umarni ne, kuma umarnin ya nuna na wajibi ne. Saboda haka yanzu wajibi ne duk mai imani in dai watan azumi ya kama yana zaune a gida ya azumi. An gane? To sannan can a baya an lokacin da aka ba da zaɓi an ce wa faman kana minkum maridan aw ala safari, duk wannan cikin ku yana cikin halin rashin lafiya ko tafiya ya sha azumin, to zai rama. To yanzu kuma aka kuma ce a halin hakan azumin zaɓi ne a farko fa kenan. To yanzu kuma an mai da azumin ya zama wajibi. To kada a to wancan hukunci kuma ba a shafe shi ba. Shi sa sai aka sake dawo da magana wa man kana maridan, amma duk da an yanzu an wajabta shi ba zaɓi, to amma wanda ya kasance a cikin kuma rashin lafiya au ala safarin, ko kuma yana kan halin tafiya ya sha azumin, to zai rama adadin abin da ya sha. Kun gane? Kun gane? Yawwa. Allah subhanahu wataala ya ce yuridu Allah bikum al-yusra, har kullum fa Allah yana nufin sauƙi na tattare da ku, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin kuntatuwa tare da ku. Kuma yana muku haka ne wanda tukum idda, don ku cika adadin abin da kuka san kun sha, ko da rashin lafiya ko dan a halin tafiya. Wala tukabbiru Allah ala ma hadakum, na ku riƙa girmama Allah akan irin shiryawar da Allah yi muku, wala allakum tashkurun, kuma hakika da haka don kasance masu godiya ga Allah subhanahu wataala. To mala yayi mana kamar tafsirin aya ko fawaidul ayat, abin da waɗannan ayoyi da muka karanta na azumi suka koya mana. Na ɗaya, faradallahu siyama ala almu'minina kama faradahu ala alladhina min qablihim lima fi min alfawaid ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Allah subhanahu wataala a ayan mun ta nuna mana cewar Allah ya faranta mu'minai ne azumi kamar yadda ya faranta shi ga al'ummatai da suka gabata, saboda abin da yake cikin azumi na alheri da fa'idoji na duniya da lahira. As-siyamu ayyamuhu ma'duda la tazidu an 30 yawma. Sannan ayoyin nan da muka karanta sun nuna azumi baya sa huce kwanaki ne fa ƙididdigaggu. Ba kwanaki ne kawai, baya huce kwana 30. Ko ma ka ce yini 30. Abu na uku, almarif, marashin lafiya, wal musafir, da matafi, yubahu lahum fitr, an halatta musu aji azumi fi ramadana, a watan ramadana, wa alaihim alqada, amma za su rama, za su wajibin sai sun rama. Mara lafiya in ya warke sai irama, matafi bayan sallah sai kintaci lokacin da yake zaune a gida ya rama. A abu na huɗu, kana takhayyu bayna iftar fi Ramadan wa dafa al-fidya aw sawm summa nusikh wa asbaha sawm farda. Kamar yadda aka ce da can azumi ba da dama aka yi zaɓi, ko dai kai azumi ko ka ciyar. Bayan iftar mutum ici fi ramadana a watan azumi wa dafa fidya ibada fansa, aw sawm ko kuma i azumi. Kun gane? Summa nusika, sai aka shafa wannan aya, wa asbaha sawm farda. A aya ta gaba sai aka nuna cewar faman shahida minkum shahara falyasum, sai aka nuna azumi yanzu ya zama farilla ne, ba magana ganin dama. An gane? A abu na biyar, fadlu shahar Ramadan, fadlu shahar Ramadan wa fadlu Qur'an alladhi anzalahu Allah fi. Ya nuna darajar watan azumi da darajar Alqur'ani da falalarsa wanda aka sauka da Alqur'ani a cikin sa. Wa ma annal inzala, kuma a ayar aka ce shahru Ramadan allazi unzila, watan Ramadan shine wanda aka saukar. Malam yana da littattafai da yawa akan aƙida, da haka malamin aƙida ne. Tunda malamin hadisi ba ka raba shi da aƙida, dama an ce malamin hadisi ne a jami'ar Islamiyya ko, saboda haka malamin aƙida ne. Shi sa a wannan ayas Zai sai shigo da a cikin fassara abin da ya fitar aya ta fa'idantar da mu akwai magana aqida ice wa bima annal inzala yakunu min al'ala lil asfal, da jin saukowa daga sama ne zuwa ƙasa. Ko kun gane? Ice fa yakunu hadal inzalu, kenan saukar wannan tana kasancewa dalan ala uluwillahi, tana nuna Allah maɗaukaki ne ala arshi, akan al'arshinsa, yana saman al'arshinsa kenan. Tunda unzila, duk inda kaji an sauko daga abu kaza ya sauko, da ji ba a faɗa maka ko ba a faɗa ba ko baka gani ba, ka san wani abu ne to daga sama zuwa na ƙasa. Kuma ta aka ce shahar Ramadan allazi unzila, wata Ramadan shine da aka sauka da Alkur'ani a cikinsa. Wannan yake nuna cewa ashe saukowar nan da aka yi magana tana nuna Allah ne kuma yake sauko da Alkur'ani, wahayin Alkur'ani nan ashe ya nuna yana kan saman al'arshinsa, kama sarrahat bihi ayat, kamar da su ayoyi suka bayyana qarara, wal ahadith nabawiyya as-sahiha, kamar yadda wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka tabbata. Sannan ayoyin nan dai wujubu siyama alaman shahida shahr Ramadan da ghairi marid wal musafir, ya nuna cewar ayoyin sun nuna wajibi ne yin azumi ga duk wanda watan azumi ya kama yana zaune a garinsa, a gidansa, in dai ba marashin lafiya ba ne ko kuma wanda zai tafiya. Sai arkanul Islam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala kamsin, an gina musulunci ne akan ginshiƙai biyar. Shahadati an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bauta da haƙƙin cancanta ga bautar sai Allah. Ai la ma'abu da bi haƙƙin, ba an bauta da haƙƙin ɗin a bauta masa in ba Allah subhanahu wataala ba. Ko kaga ana bauta wani abun, to dai bai cancanta ba, shi da haƙƙi. Kawai dai ko jahilci ko tsananin rashin imani ko shirka ko me dai ta sa an ji din ana bauta ba da bai cancanta ba, bai isa ba. Ba shi da kowane irin abu na hikin nan da ya cancanci a bauta masa. Ta'addanci ne da ƙetar haddi na ɗan adam da rashin samun shirya daga Allah subhanahu wata'ala ta sa ya je ɗau haƙƙin bauta ya kai wa wani, amma ba dan ya cancanta ba. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma Muhammad manzo ne na Allah. Wa ai wa anna Muhammadan arsalahu Allah li tablighi dinihi, Allah manzala sallallahu alaihi wasallama ya aiko Muhammad ne don isarwa da kowa addininsa. Da haka in dai addinin musulunci za ka yi ba ta hannunsa ba, to ka san ba addinin musulunci kake ba. Lalle duk addinin da za ka yi ka tabbatar irin wanda ya zo ta hannunsa ne. Shi yasa ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. An gane? Wa iqamis sala, sannan akwai tsaye da sallah, ai ada'uha bi arkaniha wa wajibata bi inan wa khushu. Ma'ana tsaye da sallah ba kamar da suke a dakatar da ita, a'a, a yi sallah da rukunanta da wajibabbunta da sharuɗanta da sanin farillanta da sanin abin da suke ɓata ta da sauransu, kuma ka yi ta da nutsuwa da sa girman tsoron Allah subhanahu wataala a cikinta. So ita zakka, ba da zakka. Ba da zakka nan ya kawo adadi na giram da sauransu, sai mu ce kawai ba da zakka shine rukuni na huɗu, na uku cikin rukunan musulunci. Dama da sallah da dama duk inda ka ji sallah za ka ji zakka, duk inda ka ji sallah za ka ji zakka. Yan kuɗi kaɗan ne ake raba su. To zakka ita ce ka ba da dukiyar, ka ba da zakka dukiyarka, kamar irin abu da ya shekara in kuɗi ne sai ya ka same shi yau kuma sai sun kai baɗiwar haka, sannan za ka ba da zakkarsa duk ko nawa ne in aka yi, in dai ya kai nisabi daga yau baɗiwar haka ka ina na nisabin daidai ko ya ƙaru, da shi kenan sai ka kasa 40 ka ba da kaso ɗaya. An gane? Sannan in amfanin gona ne idan ya kai shi ma a wasu biyar daga nan zuwa sama sai ka kasa shi ma 10 ka ba da kaso ɗaya. In na amfanin, in na noman rani ne shi kuma in ya sa ka samu nisabin a wasu biyar daga nan zuwa sama sai ka kasa 20 ka ba da kaso ɗaya. An gane? Dabbobi raƙuma sai ka samu biyar ka ba da akuya, shanu sai ka sun sai kai 30 ka ba guda ɗaya, awakai sai sun kai 40 ka ba da guda ɗaya. Sai wa somu Ramadan, shi kuma al-imtina wa an ta'ami wa sharabi wal jima'i wa kull muharramat min al-fajr hatta al-ghurub. Ma'ana azumi shi kuma shine rukuni na huɗu, mutum ya hannu ya kangu da ya katangu ya kame daga barin ci da sha da jima'i Da duk wani abu da aka haramta tun daga sanda alfijir ya keto har zuwa faduwar rana. Wa hajjil bait man istata ilayhi sabila, sai zuwa ziyartar ɗakin Allah ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko. Fadlu ramadana wa siyam, falalar azumin da shi, falalar watan azumin da azumin da falalar azumin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, idza da kala Ramadan futihat abwabul sama wa ughliqat abwabu jahannam wa silsilati shayatin.